Ku jama'ar wannan gari, ina yi muku murna da zuwan wannan damuna ta bana. Sannan ina yi mana albishir da cewa takin zamani ya iso, yana nan jibge a babban rumbu.
Kware kwani ne shaida.
Sannan ina tunatar da ku cewa bayan an kammala yi wa yara allurar rigakafin bana na wannan karan, to wannan taki za mu ci gaba da rabonsa ga waɗanda suka biya kuɗaɗensu na bara.
Ranka ya daɗe, yaushe za a kammala mai wa yara allurar rigakafi?
Kai, Malam Sule, kai ka cika tambaye tambaye. Irin wannan yawan tambaye tambaye ne aka hallakar da mutanen farko irin su Bani Isra'ila, irin su Bani Ubayya, irin su Daka ya nutsu.
Liti, ƙyale shi. Jibi jibi za a fara rabawa.
Haka nike so in ji, ranka ya daɗe.
Sannan duk wanda bai kawo yaron shi allurar rigakafin ba, ya yi ƙoƙari ya kawo yaronsa a yi masa. Kun ji ko? Kun ji ko? To mun gode.
Ka fita daga idona.
Na ki da fita daga idon ki, Mairo.
Ka fita daga idona, ban da mutunci, ka fita daga idona. Ke mace ne wai ka shiga sabga
Kai Mairo. Billahi lazi in ban daga daga da ke a gidan nan ba dan kwal uba nake.
Ni zaka daga
Ke zan yi daga daga da ke, Mairo. Kai. Mairo ta min abin da baka ka san Allah.
Idan ka
To tsaya, dakata, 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 ke Mairo, dakata.
Me?
Na fuskanci abin naki babba ne. Ba za a gaya miki magana ki ji ba ko?
Ba zan ji ba.
Mero, a kin san Allah a adu. In ban
Shi ne daidai da ke kuma shi zai miki
ina miki magana ba ka saurari na. Zan buge.
Laga baba nan.
Salamu alaikum. Ina matan gidan nan ne? Kyauta? Ina sauran suke? Ina kuke?
Mai gida.
Dukan ku kun shige Yawa.
Sannu da zuwa.
Ke me kike ci ne haka ta ba?
Gyaɗa mana.
To. Kyauta?
Na'am.
Ke ce babba a gidan nan. Me ake buƙata?
Kayan abinci zai kan rumbu ya yi ƙasa.
Ta bawa ke kuma fa?
To, man gyaɗa dai ya yi ƙasa sosai ɗan hikin nan. Su magi, su gishiri dai duka har da su kanwa duk dai muna buƙata, tunda ka san abu ne na saukewa da ɗorawa.
Yayi. Zulai amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan uwar gida. Ake buƙata, Zulai?
Babu.
Babu, Zulai?
Babu.
To shikenan. Kuna ji? Zan sa Liti ya je rumbu ya ɗebo duk abubuwan da kuke buƙata. Amma idan kuka sake kuka yi izgilanci da shi ya ƙare kafin jibi, to za ku haɗu da fushi na, Kyauta.
Haba, wani irin magana ne wannan? Yaya gidanka fa kullum a cikin baki ake fa, safa da marwa ake tun safa har dare fa, aikin mu kenan fa mu girka mu sauke mu kuma maido wata tukunya, kuma ka ce a'a ga 'ya'yanka zagada zagada samarin nan, suwaye suke cinye abincin ba su ba?
To ta bawa dan gida ana yin baki ba za a yi abu daidai wa daida ba, sai ku yi ta ci kamar wata fara? A'a. To shikenan, wai ina ma yaran suke ne? Ni tunda na shigo ban ji ɗuriyarsu ba.
To ai yara ka riga ka sani, muddin suka ji motsinka kowa shiga taitayin shi yake a cikin gidan nan.
Lallai lahira da kallo. Kaza.
Ka ce menene? Ko an kashe ɗan uwar gida?
Ke baki san wasa bane.
Magana kake nema? Na da ita?
Ke baki san wasa bane. Haba, haba.
To, dama na manta ban gaya maka ba.
Na.
Wannan matar malamin ta zo take ce mun suna buƙatar taki in an tashi rabawa. Da Allah da Annaba a taimaka a sa sunan mijinta.
Ai taimako ne da an tashi rabon ki tuna muku.
Insha Allah.
Yawwa.
Wato Allah ya baka yawan rai, yadda ruwan bana ya samu abubuwa suka yi yabanya suka yaɗo kore sharshar aka samu amfani.
Babu mutanen da ba su ji daɗi ba sai wasu ƙalilan da suka yi asara. Kuma duk hannun da ya saba irga riba, wata rana zai irga faɗi.
A dole ne.
Yanzu an wayi gari mutanen nan yadda aka dinga yaudarar mutane, ana musu ƙarerai, za a baku, za a baku. A kaga ai ba ɗin ba.
Ina fa aka bayar?
Wani ranka daɗe, ya za a yi da rabon takin bana ne?
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba.
To, kai
Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba.
Wato Liti, yadda aka yi bara haka za a yi shi bana ma in Allah ya yarda.
A'a. A'a ranka ɗe, ha ba ranka ɗe. A ce ta tura kullum ba a sabon ci gaba? Ranka ɗe, kamata ya a cikin kashi 5 na bana a ɗauki bisa 4. A barwa manomi bisa 1.
Haka ko Liti?
Kware kuwa, yoran kaɗe, Allah na tuba astaghfirullah, menene laifin dan cikin kashi 5 ka karɓi kaso 4, takin da ka ɗauka ka bayar bashi da baka bayar ɗin ba, manomi ya samu damar ya noma har ya samu amfanin gona, ya banya ta kyau kore cattar ta yi yaɗo.
Ai akwai abin da baka sani ba. Ni fa ba na so gwamnati ta fahimci haka. Domin wani takin kyauta ake kawowa a raba musu. Wani kuma gwamnati tana bayarwa da rahusa ne su zo su biya su karɓa.
Allah ya baka yawan rai. Babu abin da bature ma tun da kaga yayi wa mota ribas, to kai ka san za a yi kwangwaba kwan baya a duniya. A ai wannan abin da ka gani, gwamnati kafi ta fi amfanar ka fiye da kai amfanin da kake mata, sakamakon kowa ya san garin nan duk wanda ya yunkuro ta kake cewa ko dangwala, sai sun je sun dangwala wa gwamnati tsaf don ta koma kujerar.
Haka ne wallahi.
To don haka babu abin da idan ka saka farar ɗan gwanka ba za ta tashi ka kame kurub babu a hannunka ba.
Kai Liti.
Haba.
Daɗi na da kai akwai kan gado.
A ayo, Allah ya baka yawan rai, Allah na tuba astaghfirullah, me laifin dan ka karɓi ma bisa 4. Allah ya baka yawan rai, ai ni barin gaya ma ban ƙya ce talaka kullun ci ɗaya yake a rana ba.
Kai magaji, zo nan. Ina za ka je?
A daman zan ɗan zaga gari ne kaɗan ba wani waje.
Amma magaji, so nawa ina maka magana ka daina sanya waɗannan ƙananan tufafin. Ya kamata ka dinga kula da al'adarmu fa. Domin wata ran idan ba ni kai za ka gaji kujerar nan da nake kai. Na sha maka magana a kai. Eh?
To, magaji, duk abin da mai martaba yake gaya ma, gaskiya yake gaya ma. Yar shakwaran nan da jaffa da ɗan dogon wandon nan, yar hular ka kuruf shi ake yunkuri a sa, su ne kayanmu na gargajiya da muka taso muka gada. Amma ka je ka ɗauko aƙidar tafiyar Yahudawa irin sa'ar bebi, ga radiyo muke ji ana cewa sa'ar bebi ne suke wannan shiga. A radiyo muke ji. Amma ka ɗauko kana ɗan bahaushe, wata rana za a wayi gari kai za ka gaji kujerar nan. Kuma ɗa shi ne magajin baba. Mu dinga koyi da sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, mu yi haƙuri mu karɓa, ranar gobe kiyama za mu ga ribar abin nan. Za mu ga ribar abin nan.
Shikenan, in Allah da zan gyara, zan dinga sa manya-manyan tufafi. To, bari ɗan shiga.
To.
Sai na dawo.
To.
Mai gari, he na tuna ran da muka je gidan garayen nan, magajiya ta
Kai yaro bai yi nisa ba kake irin wannan magana.
Bai ji me muka ce ba. Allah taimake ka, abin da baka fahimta ba shine, ko in ce ka sani ko kuma mun manta ne. Irin wannan karatun da ake zuwa birni a je a koyo shine mutum yake ɗauko wata muguwar tafiya al'adar Turawa, duk abu ya zo ilalace, mutane su zo su yi da sun sani ba a je ba. Da mun sani ba a kai shi karatun nan na zamani ba, gabar ya kamata a tura shi ije i koyo karatun Muhammadiyya.
Eh, ƙwarai da gaske, amma kuma Liti, karatun zamanin ma fa yana da amfani.
Haka.
Dan yanzu idan aka kawo abu a rubuce, shi yake zuwa ya karanta kuma ya fassara mu.
Gaskiya ne, dan jin kunne na, Allah ya ji kan Sheikh Malam Jafar Mahamudu Adam, ya ce a shiga birni, a shiga ƙauye, a je a nemo ilimi a duk inda yake, mata yassara ya ƙulil wakati cikin kankanin lokaci.
Liti. Kai sai zuba kake kamar wani rediyo.
Haka ne.
Abu ya riga ya wuce.
Zan kai na fahimci duk lokacin da na ɗebo hadisai na ko ayoyi da tsini kake.
A'a.
Malam, tunanin me kake kai shiru haka?
Ina tunanin karɓar rancen wannan takin zamani ne da mai gari yake rabawa. Amma kuma ina tsoro ka bashin yi min yawa.
To in ban da abinka, me amfanin da zaka karɓi wani rancen bashin takin zamani?
Na ga dai noman da kake duk shekara yana isan mu.
Yana da muhimmanci. Saboda ina so idan na sai da kayan amfanin gonan nawa, kuɗin yi min rara da har zan iya biya wa Naja'atu kuɗin makarantar gaba da firamare.
Ni ko bana so in ji kana zancen ci gaban karatun Naja'atun nan.
To idan mace karatun ba me za ta yi?
Aure mana.
Haka ne, aure yana da muhimmanci, amma kuma karatun ma kuma yana da shi. Karatun nan ba mu same shi ba ingantacce, ya kamata a ce mun daure 'ya'yanmu sun sami ingantaccen ilimi. Ko kuwa?
Ka sani fa ita mace ce, ba wai ɗa namiji ba ne. Domin idan ɗa namiji ne sai a bashi dukkanin kowane irin karatu. Ya kamata a ce ka bari idan Habu ya girman ya so sai ka kai shi makaranta.
Wa ya gaya miki cewa macen karatun ta bashi da muhimmanci? Shi ko yake da muhimmanci. Saboda idan ka bawa mace ɗaya ilimi kamar ka bawa duka al'umma ne. Haka na ji malam yana.
Ka bari idan Habu ya kai ya girma ka kai shi kowane irin makaranta, ka kai shi duk inda za ka kai shi, ka kai shi. Naja? Najatu?
Na'am ina.
Fito. To gashi. Tafi ko na shirya miki shi sai ki tafi talla ko?
To. Za ki iya tura ta yin talla amma ba ki so ta yi karatu ko?
Malam, neman kwabo da ɗari ne fa. Ya za a yi a ce mu zauna babu sana'a?
Ni kuma wannan ɗin shine ba na so. Saboda kin san illa da ke tattare da wannan abin da ake tura ta yanzu. Da kin gwammace gwamnati ta yi karatun akan ta je tallan nan.
Ke dai je kin ji sai kin da Allah ya ba da sa'a ko?
Allah ya kare min ita kawai. Abin da zaki ce kenan.
Ya jama'ar wannan gari, kamar yadda na yi muku alkawari idan taki ya iso za a raba wa jama'a, to mota ta biyu muke jira. Tunda an raba na farko ɗazu, duk wanda yake so ya zo ya karɓa, to ya tabbatar yana zaune a wajen nan.
Malam Jatau, ga dukkan alamu kana da magana da za ka yi. Allah ya baka yau rai a bashi dama i magana.
Malam Jatau, me kake so ka faɗa?
Ina so a ƙara min ne wadda na karɓa a mota farko bai ishe ni ba.
A Malam Jatau, baka tsoron kada bashi ya yi maka yawa domin akwai sauran na bare da baka biya ba fa.
Allah baka yawan rai, in Allah ya da ba matsala. In kaka ta zo zan haɗa gaba ɗayan biya da bashin da ake bi na.
Malam Jatau, ka san fa yadda ka'idar bashi take.
Na ji bayanin kashi 4 naka, kashi 1 namu.
Kada lokacin yayi a tuntuɓe ka ka ce baka samu ba.
In Allah ya da ba za a yi haka ba ma.
A'a shi kenan Liti, idan mota ta biyu ta zo ka kirawo shi ya karɓi abin da yake so, amma a yi shi a rubuce.
Kai Jatau, jirani can ana gamawa in taki ya ƙara so in baka mi dan ɓareren rubutu da kai, kai dan ɓareren sa hannu. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya jama'ar wannan gari namu mai albarka, ku sani mai martaba iya kishin wannan gari kuma iya ƙaunar ku. A wannan lokaci idan Allah ya sa an ba kowa taki ya sami amfanin gona ya yi kyau, to za a karɓa hakan saboda a yi hakan don a yi gyara akan hakan. Kun fahimta? Fahimtu? Jatau kai shiru.
Na yi da ni ma.
Na gode.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja'a take kyawa. Mai bakin magana ba za a hana mishi zance ba. Mai bakin magana to ashe ba a yi masa cune ba.
To gashi a zaɓo min masu kyau ko?
Na nawa?
Na duka mana.
Kai, amma Naja'atu kin iya zaɓe. Kin ga wannan zai ishe ni har zuwa gobe. Eh? To na tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Ana iya zuwa har gidanku a sai goro ko kuma sai dai mun haɗa hanya?
Ah, ana zuwa har gida a siya mana.
To gobe ba a hanya zan siya ba. Zan zo har gida in tura yaro ya kira min ki don ki zaɓo min danƙwala danƙwala.
To sai ka zo.
Naja'atu, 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 Naja'atu.
Naja'atu, yaushe za ku jarabawa ƙarshe?
Ai baba, har yanzu ba a koma makaranta ba, da sauran lokaci.
Ina so ki karatu. Kin ji?
Insha Allah.
Ki karatu, idan kika ci jarabawa ki, zan ɗauke ki zan kai ki can birni ki je ki ƙarasa karatun ki a can. Ki zama likita. Kin ga ai ba mu da likita a garin nan ko?
Insha Allah baba, zan yi ƙoƙari zan zo ta ɗaya.
Allah ya miki albarka.
Ga Naja'atu can, ga Naja yarinya kyakkyawa.
Amin baba. Sanda zuwa.
Yawwa Naja'atu.
Ka zo siyan goron ne?
Eh.
To na nawa za ka goma?
Na yarda na saba siya.
To shikenan.
A, ji mana, kafin ki je ki karɓo mu, akwai maganar da nake so mu yi da ke.
Ina sauraron ka.
Naja'atu, na daɗe ina ɓoye miki wani abu a cikin zuciyata, kuma na san kin san ko menene.
Naja'atu.
So nake na ji yadda nake ji a cikin zuciyarki, ke ma haka kike ji? Fata na shine ki zamto matana. Ban damu da daɗewar da zaki ba. In dai har zaki riƙe min alƙawari, ina jiran ki komin daren daɗewa.
Na gode Magaji. Amma mahaifina yana da burin in yi karatu mai yawa. Kada ka ɓata lokacinka wajen jira na Magaji.
Naja'atu, ni ba zan damu ba. Ko shekara nawa zan yi wajen jiran ki, ba zan damu ba. In dai matuƙar za ki riƙe min alƙawarina.
Insha Allah zan riƙe maka alƙawari kuma daren daɗewa.
To shikenan. Insha Allah in na samu dama zan dinga zuwa muna gaisa ko sai an jima.
Ah, to ai ka manta baka sai goron ba.
Ba mancewa ne ba. Likita na ne a birni ya mun kashedi da in daina cin goro. Sai an jima.
Ban gaya miki ba. Jiya Magaji ɗan gidan mai gari ya zo gidan mu zance.
Ai ba tun yau nake lura da shi ba, duk sanda muka haɗu da shi sai na gaina miki kallo, Magaji son ki yake. Kin yi sa'a Naja'atu, zaki auri saurayi wanda ya karatu a birni.
Ba yanzu za a yi min aure ba. Babana ya ci alwashin sai na yi karatu zai min aure. Ni kuma ina so in cika mishi burinsa. Gaskiya karatu nake so in kafin nan sai na yi aure.
Kwa malam, na gani ka shigo haka ranka a ɓace.
Ina fa lafiya. Wannan farin da ake fama da shi ya auka gonata. Farin nan sun cinye komai, ba abin da za a samu a ciki.
Yanzu malam, duk noman nan da kai tsawon damunan nan a ce ba za mu samu komai ba?
Wallahi haka dai muka tashi ba komai.
Mun shiga uku. Bana ba mu da abinci kenan.
Ai ba ta abinci ake ba. Yadda za a in biya bashin takin da na karɓa a wajen mai gari shine ma tashin hankali na yanzu.
Komai zai faru da kai ba sai kai aune ba.
To kaga tun daga farkon katangar nan abin da ya tafi ya tafi har can kan tudu, duk faɗin gonar kenan. So nake in mai da shi gidan gona, in sa a shuka kayan marmari da 'ya'yan itatuwa.
Amma Allah ya baka yawan rai, ba ƙaramar dabara kai ba, domin duk garin nan babu gidan gonar da za a iya kai naka.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Wato in ka kalla tun daga nan, kaga abin da ya kawo nan, ya kawo nan, ya kawo nan, ya zo nan.
Sannun ku, ina wuni?
Yawwa.
Sannu.
Liti, wannan wanda yarinya ce?
A'a, ran kai ɗe, yan garin nan ne fa.
Wannan ta gaba ta gaba gaban nan ba.
Ba yar kuricicin wannan din ba? Ai yan nan ne, yan garin nan ne.
Yar gidan waye?
Yar gidan Malam Jatau ce fa.
Malam Jatau?
Kware kuwa.
Malam Jatau dai da na sani shi. Yanzu Malam Jatau ina ganin shi jigari jigari haka, shi yake da wannan zuƙeƙiyar yarinyar.
Ai kadara ce da shi a ƙasa tsububu. Wannan ya ce a gurin Malam Jatau. Yan kai ɗe, wai ko da wata magana ne?
Akwai.
Menene?
Gaskiyar lamari akwai.
To.
Saboda Liti, yanzu idan na samu yarinyar nan na aura, na cika ta zama ta huɗu, ai sai a sha hidima.
Kuma dama na san cewar akwai ragowar ɗaki ɗaya a gidanka da ya rage. Gobe za ka yi kirif kirif da kaki ka kife ta kawai, kaga shi kenan.
Yasa nake son shawara da kai. To yanzu ya za mu bullo wa al'amarin?
A'a, habaran kai ɗe. Ai duk garin nan babu abin da za ka nuna kana so wannan abin ya fi ƙarfin ka ya gagare ka. Kaga ran kai ɗe, idan mutum in hagu ta ƙi sai mu koma dama. Maganar biyan kuɗin takin nan, sai mu shigar da buƙatar mu. Idan ya ƙi amincewa da ita, sai mu kunna masa wuta. Dole ya karɓi buƙata.
To yanzu ka san me za a yi? Idan mun koma gida, ko da zuwa gobe ko jibi, sai ka je ka same shi ka faɗa mishi ina neman shi a fada.
Kware kuwa.
Ka gane?
Dama fada ya kamata ya zo.
Yawwa.
Da mun samu lokaci sai a kirawo shi. Ni zan kirawo shi da kaina in ce maza zo fada.
To yanzu mu bi su mana mu
Mai martaba, mu je mu lalle ka yan yaran nan, yan dagwai dagwai nan.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai.
Kai, ku ba mu guri za mu yi magana. Ku tashi. Malam Jatau, yaya kakar bana kuwa, ta yi kyau ko?
To alhamdulillah, za mu ce Allah ya baka nasara. Amma ina daga cikin manoman da annoban nan ta fara ta afka gonakinsu.
Kai, Liti, wannan fara, wannan fara. Mutane sun ji jiki fa.
Wato ran kai fa abin ba a cewa komai. Ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba mutumin kama. Shi ma haka ta faru da shi, gaba ɗaya ƙurmulmaci ta ƙone gona.
To amma gashi har lokacin biyan bashi yayi, waɗansu ma har sun fara kawo hatsinsu.
Eh?
Allah ya barka. Ni dai a halin da ake ciki yanzu ba ni da halin da zan iya biyan bashi, amma ina so a yi min wani lamuni, a yi min haƙuri zuwa shekara mai zagayowa. In Allah ya da sai in biya.
Ina Jatau, kar ka damu in dan wannan ne, kar ka yadda ka shiga cikin zulumi. Mai gari zai iya yafe maka tun daga kan na bara har izuwa na bana. Sakamakon yana da buƙata a gurinka.
Liti?
Na'am.
Gaggauta gaya min mecece buƙatar mai gari.
Mai gari bai da wata buƙata a gurinka face ka bashi auren yarka Naja'atu.
Ban fahimta ba mai gari. Ko dai ɗanka dai kake so ka aura?
Liti, yi masa bayani dalla-dalla yadda zai gane.
Allah ya baka nasara Jatau, ba ɗansa zai aura ba. Mai gari ne yake da buƙatar yarka Naja'atu da zai cike gurbi da ita ta zauna a matsayin matarsa ta sunna, ɓangaren raye sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Amma gaskiya ba yanzu za ta yi aure ba. Saboda tana da burin karatu, kuma ina so idan ta gama firamare in tura ta makarantar da ke gaba da firamare a can cikin birni.
Zancen banza, zancen wofi.
Kai Jatau, duk karatun da ya mace za ta yi a duniya asara ne in ba na Muhammadiya ba. Na Muhammadiya ne za ta san baki, ta san fari, ta san sil, ta san dal, ta san yadda ake wankan kare kai. In ba shi ba, duk kyanta in ba ɗakin mijinta ba cikin kabarinta, idan ba a same ta a koɗe ba ta yi asara. Ka gaggauta bawa mai gari yarka ya aura dan a raye sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ni dai ku yi haƙuri. Amma ba zan iya ba da 'yata ba. Saboda ga abin take buri, kuma a shirye nake da in goyi bayanta ta cimma burinta.
Kai Jatau, ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauki wannan yarinya ka mallaka mai gari a matsayin wacce zai aura. In kana so ka tsira da mutuncinka, idan kuma kana so ka tsira da tonan asiri kala daban-daban, ka hana mai gari ya auri yarka.
Amma ka koma gida ka je ka yi tunani, sannan ka dawo ka same ni.
Allah ya baka nasara. In dai akan wannan magana ne, ba magana wani tunani da zan yi. Na gama yanke hukunci. Yarinyar nan tana da burin ta karatu kuma na goyi bayanta.
To na ji, tashi ka je.
A tashi lafiya.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza da.
Liti.
Allah ya baka yawa rai.
Wai wannan talakan me yake nufi ne? A ce wai kamar ni ina matsayin mai gari amma talaka na ba zai iya bani yarsa in aura ba. Me yake nufi?
Ai Allah ya baka yawan rai, tsiyar talaka kenan. Za a wayi gari talaka in dai zai samu dama da adalci gurin irin ku masu mulki, daidai yake da ya shimfiɗa abin da tunaninsa zai iya baki. Harka ce ta dan ba a iya cewa idan ka mallaki ₦10, ₦2 da sile 5 bace taka, ₦7 da sile 5 ba taka bace.
To shikenan, ka ƙyale ni da shi, ai da ni yake yi. In ya san wata kuma bai san wata ba. Don haka a je a yi lissafin hatsin da nake bin shi tun daga bariya zuwa bana, ko ƙwaya ɗaya kar a rage mishi. Kuma idan bai biya ba, idan bai biya ba, ha, sai na aika an haɗa shi da alƙali. A nan ma za a bar shari'ar. Su waye a wurin? Mu ne.
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba. Mai fadar mi ko muga lallai ba zai gaza ƙwace ba. Jarabtar Allah ce duk akan ki Naja'atu kyakkyawa.
Haba malam, fi sabilillah, yanzu saboda wannan magana kake ta wani ɓata rai? Ni fa gani nake wannan batun da mai gari ya zo maka da shi magana ce ta farin ciki. Idan har ba mu yi wa 'yarmu aure ba, za mu zauna mu zuba mata ido ne? Ni ban san wannan irin taurin kan naka ba.
Kin ga, ko zan yi wa 'yata aure, ai ba da wannan dattijan ba mai gari. Yayi kaka fa da ita.
To shi aure ina ruwansa da wani shekaru ko da yayi kaka da ita? Ai zaman lafiya ake so. In dai har za ta aure shi ta je gidanta ta zauna lafiya, to an samu abin da ake nema, biyan buƙata ya samu. Ta aure shi ko ma waye ne ta aure shi.
Wannan maganganun da kike gaba ɗaya jinsu nake, amma ni ba su kwanta min ba. Ga samari nan a cikin gari duk wanda take so ta fitar da shi. Amma ni wallahi ba zan yi wa 'yata auren dole ba.
Ka tambaye ta ne ta ce maka ba ta son?
Ai magana a tambaye ta ma bai taso ba. Ni na yi yaƙinin cewa 'yata Naja'atu wallahi ba taɓa san mai gari ba.
Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan zuba 'yata ido ina kallon ta ba. Ya kamata ka karɓi maganar nan ta mai gari, don Allah kada ka janyo mana matsala.
Zancen kike so.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
An lafiya?
Lafiya.
Wancan ana sallama da mai gida.
To, ka ce ga nan fitowa. Kawai. Kina cewa ina da taurin kai, ai ke ce mai taurin kan. Kin cije akan maganar da ba ita ke nan ba. Liti.
Ah, kai Jatau, gurinka na zo.
Ina sauraron ka.
Duk yadda za a yi Jatau, so nake yi Ka yadda mai gari ya auri wannan ya taka, idan har Allah ya sa aka yi bikin nan, kai kanka za ka huta.
Ka gama?
Na gama.
Ya kamata ka san cewa ni fa ba zan yi wa 'yata auren dole ba. Wadda 'yata take so shi zan bata. Idan abu kuma ya tsamari, in na samu hali ma zan iya tura ta birni zai karatu.
Kana nan kan bakar ka kenan?
Kwarai kuwa. Ai ba ni na haife ta ba. Ka ko sai abin nan sarrafa ta yadda nake so.
Haka za dukiya ta mai gari ce, babu wanda ya isa ya hana mai gari karɓar dukiyarsa.
Wannan haka yake. Ai wannan dukiyar kake magana wani fannin ne daban, amma fannin ya ya riƙe dukiyarsa, ni ma riƙe 'yata.
Kamar yadda zaka kai ta birni te karatu, ina dab da gaya ma kai ma za a kai ka birni kai zaman marana.
Allah ya nuna mana.
Wa?
A maranar.
Haka ne. In dai junin sara gatari a kai kasuwa a gani. Duk ran da ruwan gatarin ya zube ba ga yadda za a yi da kota. Wallahi muna nan zan kunno ma wutar da wallahi kace ta dai. Kai baka isa ƴan kwana-kwanan garin nan wallahi su kashe wannan wutar ba. Ai na kai kahon tsanar da na samu ba kaɗan ba ne ba. In dai juninka da aka dinga zunguro mutane sai an yi magana ka ce. Allah ya taimaki mai martaba. Wato mai martaba, wannan lamari da kake gani, na bi duk hanyar da zan bi, duk hanyar da zan bi bawan Allah nan na shawo kansa. Gardama ce da shi yadda ka san tsohuwar kura, kana ja ta cika yatsanta a ƙasa ta kafe ta ki jawuwa.
Barni da shi Liti, ba dai ka yi iya ƙoƙarin ka yaƙi ba?
Wallahi.
Barni da shi, zai san da waye ke yi. Kuma ina so ka sani duk bashin da nake bin sa sai ya biya. Tasi ba zan bar mishi ba. In hatsi ne shi ma sai ya biya. Ko ƙwaya ɗaya ba zan bar mishi ba.
To kaga kwaran kai daɗe, wannan mummunan tsatsauran matakin da ka ɗauka shi kaɗai ne zai sa duk yadda wani tudu wani gangare ta je ta dawo ta zaga ta tsago, idan ya je ya haɗu da fushin hukuma zai zago ya amince da buƙatar ka.
Liti, wallahi ina son kwanyar da kake da shi.
Allah sarki.
Ai baka sani ba Liti. Akwai abubuwan da duk garin nan ba wanda zan faɗawa sai kai, saboda duk garin nan ba wanda yake ƙaunata sai kai.
Na sani.
Don haka zan maka kyauta yanzu, ka tashi ka tafi babban rumbu ka ce in ji ni su baka gero, su baka maiwa, su baka dawa, su baka masara, su baka ka kai gidanka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyauta da kai min babu abin da ida ce ima face in maka jijjigegiyar addu'a da nake wa sarakuna.
Yawwa.
Allah iji kan mai martaba.
Amin.
Wato Allah iji kan mai martaba, Allah i gafarta masa.
Amin.
Baya dai ta yi kyau.
A Liti, baya fa ta yi kyau. Yanzu dai roƙon Allah da muke mu ma da yanzu da gaba ta yi kyau.
To Allah isa. Allah isa ranka yaɗe.
Na gode Liti.
Allah isa ranka Na gode ranka yaɗe.
Maza ka je rumbu ka karɓa.
Na baka lafiya.
Yawwa, ka je rumbu.
Na baka lafiya ranka yaɗe.
Kana zuwa su baka kawai. Yawwa.
Na barka lafiya.
Yawwa.
Yanzu malam, idan har baka samu wannan kuɗin da za mu samu a biya mai gari bashin da yake bin ka ba, ya za mu yi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Abu ɗaya da na sani shine kowa ya san mai gari a garin nan. Yana da rashin mutunci, ba shi da tausayi. Kuma al'amari na da shi kin san akwai wuta a ƙasa.
Gaskiya.
Saboda haka ba abin da zai hana ya kai ni gidan yari. Tabbas.
Baba, na ji kana magana gidan yari.
Naja'atu, ki kwanta da hankalinki, wannan ba magana ki bace, kin ji ko?
Ba zan iya kwantar da hankalina ba baba. Na ji kana faɗin mai gari zai kai ka gidan yari. Laifin me ka masa?
Kin ga, kar ki damu, ba ko me, ki kwanta da hankalinki kawai, kin ji?
Baba, a sani na na san baka ɓoye min abubuwa. Ka faɗa min me yake faruwa.
Naja'atu.
A kin ga, na gaya miki ba magana ki bace wannan Naja'atu, kuma ɗaki kin ji? Ke kuma ya zaki haka? Yarinya ce karama, bai kamata ki ga mata irin wannan magana ba.
To, ai ka gaya mata gaskiya mana. A batta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya. Kaga idan za mu kai kiran sallah farko da kiran sallah farko shikenan ma ka kwana gidan sauƙi, zo zo sauri zo, gashi gashi ranka.
Assalamu alaikum.
Lafiya ce ta kawo.
Takardar sammaci ce daga kotu aka turo ni domin in bismillah.
Daga kotu kuma?
Insha Allah.
Inna lillahi. Yanzu mai garin ne da kansa ya kai ni ƙara kotu?
Shine.
Sa hannunka a nan.
Kuma kotun birni.
A ina zan sa hannu?
Nan.
Ka bashi isa hannu ha?
Ma'aikacin kotu ne.
Ko ma'aikacin fir'auna ne kai nema?
Ka dai kiyaye.
Haka ne.
Tsakanin kuma?
Eh.
Lalle abin yayi zafi.
Ba ruwanka, ba ruwanka tsakaninmu, ba ruwanka. Da babban baki zaka sa hannu, da babban baki yadda za a gane kai kasa.
Amma yanzu dan Allah liti abin har ya kai ga mai gari ya kai ni kotu.
An biyo maka ta lalima, an bi ta nutsuwa, an bi ta arziki, an bi ta ruwa, an bi ta hanya, to ƙara a biyo maka ta sama ka gane mikiya mai hangen nesa ce. Dole ba za ka ci kuɗin mai gari ka zauna ka ce za ka yi haƙiƙa.
Ka kai shi kotu mu tafi.
Allah na tare da ni.
Allah baya tare da wanda suke riƙe bashin mutane. Kai ka ne ka karɓi kuɗi kuma ka ce wai Allah yana tare da
Ka kai shi ƙara wurin hukuma kar ka.
Sha ma ake cewa inna Allaha ma'as sabirina.
Wannan gaskiya ne.
Mutumi na kai ai yadda ya sa hannun nan shaidar ya kamu mai fidda shi sai dai Allah da ya kira.
Ka san kai mugu ne.
Wa ai kai dan ma dan mai tsaye sa'a ne, sa'a tsiya ce da shi.
A hawa da
Qur'ani sa'a tsiya ce da shi, duk masifar da na tunkaro shi da ita sai ya samu mafita.
Tashi hankali.
Kai ne Jatau? To ina kuɗin mai gari na taki da ka karɓa bashi baka biya shi ba?
Allah gafarta malam, dama.
Kai kar ka zo da shari'a wawanci. Ka zo da su ne ko baka zo da su ba?
Ban zo da su.
Kafin mu kai jallin ga yankewa Jatau hukunci, ina son zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu dangane da cin bashi. Bashi ba ƙaramin abu ba ne. Muna wasa da bashi, hana kwanciyar kabari yake. Tun farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo gawa yi mata sallah, tambaya yake yi, ana bin sa bashi wannan gawar? In aka ce ana bin sa bashi, sai ya ce ku to ku ɗauki kayan ku ku je ku yi mata sallah, ni ba zan yi mata ba, sai dai in an biya ko kuma wani ya ɗauki lamunin cewa zai biya, sannan sai yi mata sallah. Saboda haka ina zaton a nan da akwai wanda isan abin da ake kira sisi ko sule ko naira. To sisi shine rabin sule, naira silai shine yake guda 10 yake naira ɗaya, naira ɗaya guda 10 ita ce take naira 10. To idan ka mutu ana bin ka sisi ƙwaya ɗaya, sai an karɓi sallar ka 6,000 akan sisi ƙwaya ɗaya. Ku gaya min, idan ana bin mutum fan ɗaya, ma'ana naira 2, zai iya shiga aljanna? Ba zai shiga ba. Saboda wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta tura Jatau gidan kaso a ajiye shi a wajen 'yan sanda nan da kwana 3 kacal i biya bashin da ake binsa. Idan bai biya bashin da ake binsa ba, to a dawo mana da shi nan yanke masa hukunci kamar yadda shari'a ta ce. Rubuta. Amma kafin sannan, mai gari, idan ka kawo mutum kara kotu, ba wani kashe maka ba, ba rauni aka yi ba, ba jini aka yi ba, bashi ne. To idan aka kulle shi, kai kake da haƙƙin ciyar da shi. Mai gari.
Gafarta malam, aini na ɗauka kotu ce take da alhakin ciyar da duk 'yan fursuna.
Kotu bata ci bashin kowa ba, ba ta da wani haƙƙin ta ajiye ɗan fursuna ta ciyar da shi. In kai ka tsare mutum bashi, kai ka tsare shi ga barin kowace irin sana'a tasa don bin sa bashi da kake. Kuma bashin nan halali ne a cikin addinin musulunci, a iya bin sa, amma kuma sharri ne idan ba a biya shi ba. Saboda ka buƙata kake biya shi ka tsare shi, to babu. Saboda ka wajibi ne ka ciyar da shi tunda ba za a bar iyalinsa da yunwa ba. Ya an fahimta? A rubuta.
Duk abin da ya faru da ni kaddari ne daga Allah. Ku daina kuka, kun ji?
Yanzu saboda Allah wannan rashin imanin suka yi maka malam?
Daga Gangan suka yi min haka. Suka tilasta alƙali ya kurɗe ni saboda sun san cewa ba ni da kuɗin da zan biya wannan bashin.
Baba, wani kuɗi ake binka?
A kuɗin taki ne da na karɓa a wurin mai gari. Shi ya sa suka kulle ni.
A'a, ya kamata ka gaya mata gaskiya. Bai kamata mu dinga ɓoye mata ba.
Kinga, ba na hana ki furta wannan magana a gabanta ba. Ya saki haka?
Baba, me kuke ɓoye min? Faɗa min halin da kuke ciki.
Naja'atu, ba wai mai gari ya kama mahaifinki akan magana kuɗin taki ba ne ba. Ya kama sa ne saboda ke. Domin mai gari ya ƙwallafa ya ce sai ya aure ki. Idan har kina so mahaifinki ya fita daga cikin ƙangin nan, ya zama wajibi ki yarda da magana aurensa.
Baba, da gaske ne? Ba na son mai gari. Amma in dai hakan zai sa ya sake ka, na amince zan aure shi.
A'a Naja'atu, kar ki jefa rayuwarki cikin wannan ƙangin saboda ki cece ni. Ki ƙyale su kawai. Na san cewa ko ba daɗe ko ba jima dole su sake ni.
Na taso duk tsawon rayuwata na ga kana fafutuka a kaina. Kullum burinka a kaina yake. Ka bar ni sau ɗaya in saka maka da abin da zai tsare maka mutum.